Jonathan, mutane sun daɗe suna zagin shi, shine Boko Haram, shine kaza. In an yi ruwa, Jonathan; in ba a yi ruwa ba, Jonathan; in an yi iska, Jonathan; in ba a yi ba, Jonathan. Amma yana shugaban ƙasa, akwai wani babban mutum da yake gaya min, ya yi comptroller na kurkukun Kuje, Abuja. Ya ce yana cikin aiki a ranan, lokacin yanzu ya ritaya, amma lokacin bai ritaya ba. Yana cikin aiki kawai sai ya je gida ya kwanta, dare ya yi, kawai sai mai gidan shi ya kira shi, ya ɗauka, ya ce mishi, "Kai sauri ka dawo prison, ga mu nan za mu zo da ni da minista da comptroller general, za mu ganka." Sai lafiya lau ranka kai dai ka kai sauri ka taso. Ya sauri ya sa uniform, ya sa komai, ya fito wurin ƙarfe 1 na dare. Ya zo prison yana jiran su na Kuje. Zuwa can sai ga minista na mai kula da ma'aikatan gidan yari da gidajen yarin gabaki ɗaya, shine na interior. Sai gashi ya zo da shi da shugaban rundunar ma'aikatan gidan yarin. Ce mishi, "Yanzu kai za ka yi sakacin da har shugaban ƙasa ya kira ni yana ta faɗa zai kore ni, zai kori shugabanmu gaba ɗaya, shi minista?" Ya ce, "To mene irin kai ne?" Ya ce ai shugaban ƙasa ashe ya sa a kawo mishi abin tracking duk wayan da ake yi daga gidan yarin Kuje. Ashe shugaban ƙasa na ganin fitan wayan, yana ganin kuma destination ɗin da kiran wayan ya je. Saboda haka yanzu ya kira ni, ya kira shi minista, ya zazzage mu cewa ya ga daga cikin gidan yarin nan an kira Sambisa, an yi magana da ita. To waɗanda suke tsare a nan suna magana da su, akwai information, bai yadda ba. Ya ce sai an nemo abin da ake amfani da shi ana maganan ko wayan da aka yi. Sai da aka kwana har gari ya waye. Shi Jonathan a matsayin shi na shugaban ƙasa, wannan maganan tracking nashi ne? Ai akwai security agencies da ya kamata su yi, amma ya matsa a kai, ya bi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan. Ba zagin da ba a mai ba, ba tsine mishin da ba a yi ba. To yanzu dan Allah, waɗannan yara da aka sace sun fi yaran da aka sace a lokacin da aka yi yaran Chibok ne? Yaran Chibok sun fi waɗannan yaran da aka sace ne? Ai annafsu bin nafs, rai da rai ne ko? Amma mu yanzu ba mu ce komi ba. A wancan lokacin waɗanda suke sukan Jonathan aka ringa zanga-zanga suna ina? Waɗanda suke magana akan sace yaran Chibok suna ina? Waɗanda suka yi Bring Back Our Girls suna ina? Suna fa gwamnati, su ne manya a gwamnati, suna kallon abin da ya faru, amma me yasa ba za su yi magana akan irin wannan ba? Ya kamata ya zama masu adalci, mu zamanto masu adalci, masu kamanta gaskiya akan kowa. Don Jonathan na Kirista bai kamata mu yi mishi adalci ba. Don Jonathan yana ɗan kudu bai kamata mu ƙi mishi adalci ba. Amma a lokacin an ta surutu da aka ce an ƙara kuɗin mai, an janye tallafi, fa aka ringa zanga-zanga, aka tsani bawan Allah nan da zagi da tsinuwa a masallaci da duk abin da baka tunani. To yau Najeriya yanzu ta fita wancan lokacin ne?